السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان، ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، وبعد. Maudu'in huɗubar mu ta yau, za mu yi magana akan falalar yinin Arafa da bayani akan wasu daga cikin hukunce-hukuncen kabbarbari da kuma idi da layya. Bayan godewa Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imomi masu yawa da ya yi a gare mu waɗanda ba su ƙirguwa, babban ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi gare mu ita ce ta halitta da kuma sanya mu cikin bayinsa musulmai. Muna gode wa Allah akan wannan ni'ima, tare da roƙonsa ya ƙara ba mu dama da ikon tabbatuwa akan wannan addini nashi. Ya ku bayin Allah, waɗannan ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi a gare mu, kamar yadda muka ce masu yawa, suna daga ciki keɓantar wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da wasu damammaki a rayuwa, wanda suna daga ciki an keɓance mu da wasu kwanaki, wasu watanni, wasu darairai, wasu yini, aka keɓance su da tarin falala da tarin alkhairi, kuma aka kira mu zuwa ga mu tsayi wajen ribantarsu. Wannan lokaci muna cikin watanni masu alhorma, kenan ba mu gushe cikin ni'imomi da Allah subhanahu wataala ya a gare mu na ababen da yake keɓancewa a ga wannan al'umma. Wa'annan watanni masu alhorma, muna cikin watan Dhulhijja, wanda wannan wata a cikin shi akwai kwanaki 10 na farkon shi, kwanaki masu albarka. Har wa yau, banda wa'annan kwanaki, a ciki akwai wani yini, yini mai albarka, shine wannan yini na Arafa. Idan ana maganar watanni, watanni masu alhorma su ne watannin da su fi kowane wata daraja. Idan ana maganar darairai na kwanaki, to daren Lailatul Qadri shine yafi kowane dare daraja, saboda abin da ya kunsa na wannan daren da abin da Allah subhanahu wataala tabbatar na saukan mala'iku. Sannan ana maganar yini, to babu yini da ya kai wannan yini da muke ciki, shine yini na Arafa, saboda Allah subhanahu wataala da kanshi yake saukowa a wannan yini, da irin abin da yake yi wa mutanen sama, mala'ikun shi, na gwada musu bayin shi ga su can suna bauta mashi, sun kaɗaita shi, sun tare, sun tsiraita daga kayansu, daga komai, shi ɗai ne suka sa a gaba, tare da ba su san me haƙiƙanin azaba shi ba su ganta ba, amma ga su suna ƙaunar rahama Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku bayin Allah, mu sani cewa wannan yini, yini na Arafa, shine yini wanda ba wani yini wanda rana ke fitowa a cikin shi da ya kai falala kamar wannan yini na yinin Arafa. Shine yinin da tarin alhazai suke fitowa su haɗu wuri guda saboda karɓa kiran Allah subhanahu wa ta'ala, saboda jawowa zuwa ga umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, a cikin halin da suke ciki na rashin kaya da kuma rashin bambanci na kowace irin ƙabila ko yare ko wani abu makamanta haka. Duka kowa ya haɗu a bai ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala aka sa gaba, shi aka nema gare shi, karɓa kiran shi ne aka yi, kowa yana mai ƙanƙan da kan shi domin samun rahaman Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka falalar wannan wada yini da muke ciki mai albarka, huɗuba guda ba ta isa a yi bayanin falala da alkhairin da wannan yini yake da shiya, saboda muhimmancin shi da tarin alkhairan da wannan yini ya ƙunsa. Kamar yadda muka sani, a cikin wannan yini Allah subhanahu wa ta'ala ya cika addinin shi bisa abin da Allah ya saukar na aya cewa: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum Wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wannan yini da Allah ya cika addinin shi a cikin shi shine yini na Arafa, kamar yadda ya tabbata kuma yini na Juma'a, wanda wannan yini idi ne, shi ma yinin Juma'a idi ne kamar yadda malamai suka ambata. Ya ku bayin Allah, wannan yini na Arafa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tsayo a cikin wannan yini, yayi huɗuba a cikin hajjin shi na bankwana. A cikin huɗuban da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi, yayi ma al'umma na duniya baki ɗaya wasicci akan mu kula da mace, mu kula da haƙoƙanta, mu kula da abin da aka ɗora mana dangane da iyalanmu na wajibai. Sannan a wannan yinin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya mana bayani cikakke akan abin da shari'a ta zo da shi bisa cika da ta yi na kore duk wani abu na daga cikin ayyukan jahiliya. Sannan ya mana bayanin duk wani mai haƙƙi ya yi ƙoƙari ya mai da haƙƙin shi, a koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma a addini yana mai tabbatar da adalci tare da kore zalunci. Ya ku bayin Allah, yana daga cikin abin da ya kamata mu tuna da shi a wannan yini mai albarka, bayan abin da ya ƙunsa na tarin falala, wannan yini da al'umma baki ɗaya daga wurare daban-daban suke haɗuwa a wuri ɗaya, suna tsiraice daga tufafinsu, sun aje kowane irin alaƙa ko bambanci, sun haɗu a kan lema inuwa guda ta addinin Musulunci da imani da aƙida, suna masu ƙaunan rahaman Allah subhanahu wa ta'ala, suna masu ƙaunan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa musu ibadarsu. Wannan yini yini ne mai albarka, wannan yini yini ne mai tarin falala. Wannan yini, ‘yan uwa, na Arafa ɗaya ne daga cikin kwanaki na wannan wata mai albarka na goman farko, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa domin nuna mana falala da girma na wannan yini da matsayin da suke da shi ko yake da shi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Wal fajri wa layalin ashir." Ibn Abbas, Allah ya masa, Allah yadda da shi ya ko yadda da su, yake cewa wannan shine kwanan 10, ma'ana shine yini, shine wa'annan kwanaki 10 na daga cikin watan Zulhijja, ma'ana shine yinin Arafa, ɗaya daga cikin wa'annan kwanaki masu falala, wa'anda yin aiki a cikin su yake da falala. Yin aiki a cikin su, idan Allah subhanahu wataala ya datar da kai, to zai sa a karɓa ma, a kuma gafarta ma abunda ya gabata na bara da kuma abunda zaka aikata na nan gaba. Ya ku bayin Allah, mu sani cewa dukkanin musulmi a kowane ɓangare na duniya, a kowane sashe na duniya, dukkaninsu suna farin ciki, suna dagewa wajen ribantar wannan yini mai albarka, saboda kasancewa shi rukuni babba daga cikin rukunnan hajji, sannan kasancewa shi dama tilo a rayuwa. Shi yasa za mu ga cewa bisa karantarwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wannan yini tun daga safiyar shi ana son a yawaita kabbarbari, a yawaita addu'o'i waɗanda suka tabbata bisa koyarwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kabbarbari tun daga kabbarbari waɗanda aka ƙayyade bisa abin da aka samo daga sahabbai, waɗanda ake yi bayan kowace sallah ta farilla, da kuma kabbarbari har zuwa ƙarshen kwanaki ayyamut tashrik, da kuma kabbarbari da aka so a yi a wannan yini mai albarka, da kuma hailala da yawaita addu'o'i, musamman daga sadda bayan azahar zuwa la'asar har zuwa lokacin faɗuwar rana, saboda alkhairan da ke cikin wannan yini da kuma dacewa wannan yini da irin yini na Juma'a. Shi ma mun san irin falalar da wannan yini yake ɗauke da ita. Abu na biyu bayan haka, bayin Allah, a gobe za mu tafi Idi wadda aka shar'anta mana. Ita wannan sallah ta Idi tana da abubuwa da aka shar'anta mana kamar haka. Abu na farko shine a fita a je a yi sallar Idi. Ita wannan Idi tana cikin mafi girman alamomi na addinin Musulunci a wannan yini na gobe mai albarka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi sallar Idi, sannan ya yi horo da a yi, kuma ya dawwama akan aikata ta shi da sahabban shi da musulmi baki ɗaya a lokacin shi da bayan lokacin shi. Saboda muhimmancin wannan rana ta Idi, Har mata an ba dama ko da suna cikin hali na rashin tsalki domin su halarci wannan idi tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma bisa umarnin shi. Sai dai da sharaɗi, duk macen da za ta fita, ta fita cikin lullubi na shari'a, ta fita ba tare da ta yi ado ba ko ta sa turare mai tashi, ta fita cikin lullubi da shiga ta kamala. Ita wannan idi, duk wanda ya riski liman yana hali na tafiya, ko kuma ko da ya zo an sallame sallah, abin da malamai suka tabbatar shine ya yi ƙoƙari ya yi sallah irin wadda liman ya yi, ya tashi ya zo da raka'o'in nan guda biyu. Abu na biyu, abin da sunna ta karantar shine a yi wanka a yayin zuwa idi, sannan kuma a sa mafi kyawun tufa domin nuna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da tsaida ɗaya daga cikin alamomi na wannan addini namu. A sa kaya masu kyau ko mafi kyawu, sannan kuma a sa turare musamman ga maza. Abu na uku, kada musamman wanda zai yi layya ya ci wani abu, balma ga kowa, da sadda alfijir ya kullo na ranar idi gobe, to abin da aka karantarwa ta sunna shine ka kame bakinka har sai bayan ka dawo daga sallar idi. Daga wannan lokacin ka samu ka ci daga layyarka, keɓance anta ko wani abu da za a ci, shi ma zai ƙare zuwa ga asar ne daga sahabbai yadda Allah tabbata a gare su. Amma dai duk abin da ya sauƙaƙa na daga naman abin da ka yanka na layya, ka samu ka ci, ko abinci ko makamantan hakan. Abu na huɗu, an so a wannan yini na gobe mai albarka a bayyanar da kabbarbari, shine a yawaita yin kabbarbari bayyane cewa Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ko kuma riwayan da ta zo a yi uku: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, ko abin da ya sauƙaƙa. Amma dai wannan shine abin da aka samu tun daga sadda mutum ya fita zuwa sallan idi har sadda liman ya hau domin gabatar da ita wannan sallah ta idi. Su kuma mata ba a so su bayyanar ba, sai idan su ne wasu, wannan babu laifi a cikin hakan. Amma ba a ce mata su ɗaga saututukan su bai kai mazaje suna ji. Wannan yini na idi, 'yan uwa, ko kuma waɗannan kabbarbari da aka so a yawaita a dinga ambato a cikin yini na idi, an so tun daga yau da muka yi magana da gobe da sauran cikon kwanaki biyu na ayyamut tashrik a ci gaba da yi har zuwa faduwar rana. Abu na biyar, a fita zuwa sallar idi bisa karantarwa ta sunna, idan so a samu ya zamto mutum ya tafi ƙasa saboda raya wannan sunnan. Sannan hanyar da aka tafi a zuwa a dawowa, a bambanta wata hanya ta dawowa ko kuma yayin dawowa, saboda tabbatuwa haka daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Abu na shida, abin da ya shafi daga hannaye yayin kabbarbari na idi. Wuraren da aka daga hannu a kabbara a ce Allahu akbar shine a raka'a ta farko, kabbara ta farko, sannan da raka'a ta biyu ita ma kabbara ta farko. Sauran raka'a kabbarbari ba sai an karanta hannu ba, saboda abin da ya tabbata daga karantarwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya kasance yana ɗagawa a kabbara ta farko a cikin raka'a ta farko, haka ma kabbara ta farko a cikin raka'a ta biyu. Bayan shi, abu na bakwai shine an karantar da a taya juna murna a cikin wannan yini, ‘yan uwa makusanta da abokani da makwabta, a taya mu juna murna da mafi kyawu ko daɗin magana a wannan lokacin. Mafificin abin da ya kamata a ce shine taqabbalallahu minna wa minka ko wa minkum, kamar yadda aka samu haka sahabba, Allah yadda da su, sun kasance suna taya junansu murna da irin wannan lafazi. Ya ku bayin Allah, a ranar idi gobe kenan, bai halatta a yi azumi a wannan yinin. Bai halatta a yi azumi a wannan yinin, azumi na farilla ne na ranko ko kuma azumi na tatawwu'i, bai halatta a yi, koda ko azumi na alwashi ne, bai halatta a yi a irin gobe ba. Har ma ga alhazzai, in ba wanda shike harama ta tamattu'i ba, wanda zai aka halatta mashi yayi azumi in bai samu abin da zai yi hadaya ba, saboda tabbatuwa haka bisa karantarwa sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya ku bayin Allah, yana da cikin abin da bayi za su samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, zartar da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore su na abin da za a yanka a matsayin layya a cikin ranar idi.
Ita wannan layya, bayin Allah, ita ma tana da cikin mafi girman alamomi na wannan addini namu na Musulunci. Wannan yanka da aka hore mu mu yi a shekara so ɗaya, wannan yanka da aka gwama da sallah, wannan yanka da yin shi raya sunna ce, ba ta Annabi sallama ba, ta mahaifan shi Annabi Ibrahimu da sauran annabawa baki ɗaya. Allah subhanahu wataala kuma ya hore mu da mu yi haka. Wannan layya an shar'anta ta bisa karantarwa sunna, sannan sunna ce mu'akkada. Mun gani aikace magance, Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya yi layya shi da kanshi a gaban musulmi, sannan kuma ya hori musulmi su yi layya. Ya yi layya har a hali da ya samu kanshi na tafiya, kuma ya hori sahabbai su yi layyarsu a waɗannan lokacin. Don haka bai kamata, bai dace ba ga duk wanda Allah subhanahu ta'ala ya yalwatawa, ya bashi abun yin layya, ƙin wannan layya, domin rowa ce, nuna rowa ce ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan dabba da zaka yanke, wadda aka hora ka yanke, amfaninta zai koma gare ka. Bai kamata al'umma mu yi ƙasa a gwiwa a cikin wannan. Ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah subhanahu wataala haƙiƙanin jin tsoron shi, kuma kowace rai ta tuna, ta waiwaya abin da ta gabatar makanta don gobenta. Wa'annan umarni da ake yi, aikata su jawuwa ne da bin umarnin Allah subhanahu wataala ko kuma umarni na Annabi tsira da abin sabbata a gare shi. Don haka mu kiyaye dokokin Allah, yana sane kuma yana gani ga duk abin da za mu aikata. Ita wannan layya da aka hore mu mu yi, bayin Allah, layyan nan an hore mu mu yi daga jinsuna na dabbobi, tun daga raƙumma, shanu, awakai, tumakai, mazajensu da matansu, rago ko tunkiya da dai makamantan haka, duka suna cikin ababen da aka so a yi layya da suwa. Sannan lokacin da ake yin layya yana farawa daga hantsi na yinin Idi, bayan liman ya ƙara sallar shi da huɗubar shi. Wannan yana rataye da masallacin da ka yi sallah, da sadda liman ya ƙara sallah da huɗuba, ya gabatar da yanka abun shi na layya, kai ma daga wannan lokacin ka samu ka yanka abun da Allah ya hore ma wanda za ka yanka na layya. Wannan kuma shine lokacin yin layya a gare ka. Wanda ya yanka dabbar shi ta layya gabanin sallar Idi, to bata yi ba, nama ne ya yanka. Don haka yana da kyau 'yan uwa mu kula da wannan. A koyaushe maluma suna tunatar da muwa da faɗakar da muwa dangane da abin da ya shafi layya da abin da sunna ta karantar yayin yankawa. Ƙarshen lokacin da ake yankawa shine sadda rana ta faɗi a yini na biyu daga cikin kwanakin ayyamut tashri, ko kuma yini na uku daga cikin ayyamut tashri. Kaga ranar Idi da kwanaki 2 bayan Idi, shine ranar 10 da ranar 11 ga wata da kuma ranar 12 ga wata, lokacin da rana ta faɗi daga wannan lokacin. Wannan shine damar da a bayar bisa karantarwa sunna cewa a yi layya a waɗannan lokutan. Wasu na ganin ana iya ƙarawa zuwa ranar 13 ga wata, amma wannan kaɗan ne daga cikin malamai suka tafi a haka. Mafi yawa sun ce in kai wannan lokacin to bata yi ba. Abu na huɗu, abin da as-sunna ga dabbar da za a yanka ta zamto lafiyayya da kowane irin aibi. An sha mana bayani, Allah ne da ka ba, kuma amfanin zai dawo a gare ka. Kada sadda za ka yi ka samu ramamma, maran mai, gurguwa da duk wata mai aibi, bayyanannen aibi wanda nassi ya zo da shi ya da wanda ma yanzu ana ƙirga shi cikin aiboba da ka hana a yanka dabba, to wannan bai halatta ba ka yanka dabba irin wannan. Kuma in har ka yanka, baka yi abin da ya kamata ba, domin shari'a ta hana. Aiboban da kuma babu illa, duk abin da da shi aka haifi dabbar da za a yanka, da a ce ba a yankawa da wadda adda ila ba ta da kunne sai aka haife ta haka, ko kuma kunnenta ya cire ko wani abu makamantan hakan, to amma tunda aka haife ta haka aka haife ta, to wannan malamai suka ce babu illa a cikin yanka dabba irin wannan. Abu na bakwai, an so ga dabbar da za a yanka ta zamto mai kice. Mun ga sahabbai lokacin su turka dabbobin su suke na layya da tsawon lokaci domin su zamto masu kice, su yanka su su zamto suna da armashi kuma sun yi abin da ya kamata. Abu na takwas, abin da as-sunna a cikin abin da za a yanka na layya shine yayin yanka shi a fuskanci alƙibla. Sannan yayin yanka shi a ce bismillahi wallahu akbar Allahumma minka walaka. Sannan sai ka ce Allahumma taqabbal min fulanin wa ali baiti. Allah karɓa ma wani da mutanen gidan shi inda su yasa Cikin tarayyar ladar da za a samu a yayin yin layya. Wannan shine abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun ce idan ba a iyawa da Larabci, a ambata da Hausa. Da ma za ta kama ba a iya ambaton ba gaba ɗaya, Allah subhanahu wataala ya san don wanda aka yanka. Amma dai yin haka shine sunna, kuma shine karantarwa ta sunna. In an baka yanka, sai ka ambaci wanda ya baka bayan kayi bismillah, kayi abin da sunna ta tabbatar yayin yanka ita dabbar ta layya. A ɓangaren shekaru shi ma malamai sun yi bayani, jinsi na raƙumma da shanu da makamantansu, sai waɗanda suka cika shekaru 2 abin da ya sama. Idan ma raƙumi ne, sai ya cika shekara 5 ya shiga cikin ta shidda. Idan shanuwa ce, sai ta cika shekara 2 ta shiga cikin shekaru 3, shekara ta uku. Idan awakai ne, su kuma su ne waɗanda aka cewa daga wata 6 ko kuma shekara 1 abin da su shiga ta biyu, da waɗanda kuma daga wata 6 abin da ya yi sama. Wannan shine sunna, abin da ta karantar bisa shekarun da dabbobin da ya kamata a yanka. Ya ku bayin Allah, mu sani cewa wannan dama ce a rayuwa wadda baka sani ba. Yanzu Allah subhanahu wataala ya sanya ka cikin bayinsa da suka halarci wannan yini, wannan lokaci mai albarka. A yau ga ka cikin bayin da suka yi halarci wannan yini na Arfa, yinin da ya dace da ranar Juma'a. Mun san irin falala da alkhairai da Juma'a take tattare da su, balle a ce ga Juma'a ga Arfa. Me ya kamata, bayin Allah? Mu tashi tsaye mu yawaita addu'o'i, mu tashi tsaye mu taƙaita hidindiminmu da abubuwanmu, mu dukufa wajen komawa ga Allah subhanahu wataala. Al'umma a wannan lokaci ba sai an ce muna da buƙatu ba, mun san irin halin da muke cikin rashin aminci. To ga dama mu koka wa Allah subhanahu wataala ya shiryar da mu, ya ba mu ikon abin da daidai domin mu samu mafita. Mu koka mashi ya shiryar da shugabanninmu, ya ba su yi ikon yin abin da zai sa a samu mafita, ya kuma shiryar da mataimakansu, ya shiryar da al'umma baki ɗaya. Mu yi amfani da wannan lokacin mu yi addu'a, Allah ya kureye mana halin da muke ciki. Idan kowane yini ana wasa, mu tuna falalar da wannan yini na Arafa yake tattare da shi, kamar yadda mai huɗuba kafin a fara ya gabatar. Bai kamata a ce mu yi wasa da wannan yini ba, mu tashi tsaye wajen ganin mun raya shi, mu rufe wayoyinmu, mu kace shagulgullanmu, mu ɗauka wannan ita ce dama tilo a rayuwa, mu tashi ganin cewa mun ribance ta. Sahabbai, yadda Allah tabbata a gare su, a irin wannan ranar suna dukufa su dage su ci gaba da ibada, har waɗanda ba su samu kansu ci waɗanda suka halarci aikin hajji ba, kamar cewa ita ce dama tilo a rayuwa. Ba mu sani ba muna cikin bayin da za su halarci wata Arfa ta gaba ko wani yini na gaba. Don haka mu tashi tsaye mu yi. Su ma 'yan uwa mahajjata da Allah subhanahu wataala ya kira kuma ya ba su daman zuwa, to kada su manta da 'yan uwa wajen addu'o'i, musamman wannan yini mai albarka. Mu ma da ba ma a can, to mu yi ƙoƙari mu raya wa'annan lokutan namu, mu yi addu'o'i abin da ya dace. Ya ku bayin Allah, mu sani yana cikin abin da zai sa bawa ya samu kusanci zuwa ga ubangijin shi, tsayuwa da duk abin da Allah subhanahu wataala ya hore shi da ya aikata shi. Kada ka yi wasa, kada ka ce sai wani lokaci, kada ka ce sai nan gaba. Baka sani ba ko kana kai gaban, baka sani ba ko damar za ta sake dawo ma. Wani fa za a yi Arafa irin wannan yini mai albarka, amma ba shi da bambanci da sauran kwanaki ko ranaku a gare shi. Ɗabi'un shi, halayen shi, dukufa da dagewar shi bata bambanta ba, bata canja ba. Har yanzu wani yana can wajen shiririta. Don haka bayin Allah, mu tashi tsaye mu dage mu yi abin da ya kamata bayan abin da muka yi na azumi na cikin waɗannan kwanaki masu albarka. Da wannan ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da sanin abin da a gaskiya, ya kuma ba mu ikon bin gaskiya, da ba mu ikon da datar da mu sanin abin da a ɓata da kuma nisanta shi, ya ba mu ikon nisanta shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu hanya madaidaiciya, ya kuma yafe mana, ya karkare mana zunubanmu da kasawanmu a cikin abin da ya hore mu, ya kuma yafe mana kurakuranmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, ya gafarta ma mahaifanmu da sauran iyalanmu baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin rayuwanmu, ya sanya albarka a cikin shekarunmu da ayyukanmu, ya sanya albarka a cikin abun nemanmu, ya kuma sanya albarka a cikin lokutanmu, ya ba mu ikon ribantar su domin shi, don samun kyautata gobenmu ta kyautatu. Allah ya yi mana damuwoyi Da matsanancin hali da muke ciki a duniyar musulmi da kuma garuruwanmu da ƙasarmu baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ka kuraye mana dukkan abin da ke damun mu da wanda ya sauka a gare mu na cuta ko bala'i da jarabawa. Allah, muna tuba, ka yafe mana. Allah, ka kawan mana wannan hali, ka mai da shi sauƙi a gare mu. Allah subhanahu wataala ka shiryar da mu, ka ba mu ikon bin hanyar da ta dace, ka aza mu akan tafarki madaidaici, ka ba mu ikon koma ma da kama mafita da riƙe ka domin samun kuranyewa daga wannan rashin aminci. Allah, ka azurta mu. Bayan Allah waɗanda ba su da abin da za su yanka domin tsaida wannan alama da ce alamomi na addini, Allah ya ba su abin da za su yanka. Allah, kuma idan muka yanka, ka karɓa mana abin da muka yanka. Allah subhanahu wataala ka sa mu yi donka. Allah biya buƙatunmu na alkhairi, ya amintar da mu a cikin jihar mu ta Zamfara. Allah ya amintar da mu a cikin garuruwan mu, ya taimaki shugabanninmu, ya ƙara musu basira, ya ba su mataimaka na gari, ya ba su waɗanda za su gaya musu nauyin da akan su na al'umma, ya kuma ba su ikon bi. Mu kuma Allah ba mu ikon yi musu biyayya da fata na alkhairi. Allah ya taimake mu, ya shiryar da mu, ya shiryar da gidajenmu, ya kuma shiryar da iyalanmu, ya shiryar da al'umma baki ɗaya, ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya sanya mu cikin bayin da yake karɓa ma wannan rana da wannan tsayuwa abin da ya shar'anta a yi, kuma ya sanya mu cikin waɗanda yake ‘yanta wuyayensu daga wuta. Marasa lafiyar mu na gidaddaji da na asibiti, Allah ya ba su lafiya. ‘Yan uwanmu maniyyata da accan, abin da suka roƙa mana da ƙasanmu da jihanmu, Allah subhanahu wataala ya karɓa, ya kuma karɓa musu aikin su, ya dawo mana da su gidaddajin su lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum.